Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa hukumar kula da lafiyar jama'a ta tarayyar Turai ta ce duk wanda yake cikin wani jirgin fasinja na ruwa da ƙwayar cutar nan da ake kira hanta virus ta ɓarke, to ana ɗaukar shi a matsayin mai haɗarin yaɗa ta, ba kuma za a bar jirgin ya je tashar jirgin ruwa ba. 'Yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Pakistan sun tayar da wani bam da suka dasa a mota a wani shingen binciken 'yan sanda, inda suka buɗe wuta kuma suka kashe jami'ai da dama. A Najeriya, jam'iyyar hamayya ta NDC ta miƙa takarda takarar shugaban ƙasar ga kudanci a zaɓe mai zuwa don yin wa'adi ɗaya kacal, daga nan ta mayar da shi arewa. Kwamfuta Obi ne bisa ga dukkan alamu zai kasance ɗan takararta da Kwankwaso mataimaki. Sai dai anya alkawarin ba zai tashi ba nan gaba?
Ai ba zai yiwu ba, tunda abin da aka yi yarjejeniya aka yarda da shi kenan a rubuce, kuma jam'iyya ta amince. So saboda haka Mr. Peter Obi fa ya riga ya ɗauki alkawari kuma zai cika insha Allah. Shekara 4 nan kacal ita zai yi.
Ƙungiyar 'yan fansho a Najeriya ko ta sabunta kiran da take yi ne akan gwamnatocin ƙasar da su yi ƙari kan kuɗaɗen fansho da suke biyan 'ya'yanta a ƙasar.
Abin da zaka lura ba, an su jihohi din zaka ga mafi kankantan pension bai wuce 5,000 ba. A kudu kuma wasu ma suna karɓa 1,800 a wata.
To akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu bayan wasu rahotanni da za mu kawo muku a shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya. Hukumar kula da lafiyar jama'a ta tarayyar Turai ta ce duk wanda yake cikin wani jirgin ruwa na fasinja da ƙwayar cutar nan da ake kira hanta virus ta ɓarke, to ana ɗaukar shi a matsayin mai haɗarin yaɗa ta, a matsayin wani mataki kuma na kare bazuwarta.
The hantavirus is carried by rodents and not normally transmitted.
Wakiliyar BBC ta ce beraye ne da dangogin su ke ɗauke da ƙwayar cutar ta hanta kuma take suke mutane suke yada ta, inda mutum uku suka mutu, wasu kuma da dama suka kamu da ita. Ana sa ran jirgin ruwa mai ɗauke da tutar ƙasar Netherlands MV Hondius ya isa gabar tsibirin Tenerife nan da 'yan sa'o'i. Ko da yake hukumar lafiya ta duniya ta ce babu wani yanzu a cikin jirgin da ke nuna alamun cutar, amma dai ba za a bari jirgin ya shiga tashar jirgin ruwa ba. Za a kwashe fasinjojin jirgin ne a fitar da su waje a rukuni-rukuni, daga nan kuma a kwashe su zuwa filin jirgin sama inda za a ɗebe su zuwa ƙasashensu. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce yana ganin yaƙin Ukraine ya zo ƙarshe, amma kuma ya ce zai gana da shugaba Zelensky na Ukraine ne kawai idan an cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa. Mr. Putin na magana ne da manema labarai a fadarsa da na tunawa da nasarar da ta samu a kan sojojin Jamus na Nazi a lokacin yaƙin duniya na biyu. Wakilin BBC wanda ya halarci bikin da ake a kowace ranar 9 ga watan Mayu a shekara-shekara ya ce a bana Rasha bata fito da manyan motocin yakinta na igwa-igwa ba da sauran manyan kayan yaƙi waɗanda ta saba nuna wa duniya a irin wannan rana. 'Yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Pakistan sun tayar da wani bam da suka dasa a mota a wani shingen binciken 'yan sanda, sannan kuma suka buɗe wuta akan 'yan sandan inda suka kashe akalla mutum 12 da raunata wasu da dama. 'Yan sandan sun ce wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya kara motar da aka ɗana bama-bamai a cikinta a shingen binciken a garin Bannu. Daga nan kuma sai 'yan bindiga da dama suka bayyana inda suka buɗe wuta. Wasu daga cikin 'yan sandan da aka kashe an ce an yi musu kwantan ɓauna ne a lokacin da suka kai ɗauki. Gwamnatin Pakistan dai na ɗora alhakin matsalar tsaronta a kan Afghanistan saboda mafaka da ta ce tana baiwa 'yan bindiga waɗanda ta ce daga can suke shirya hare-haren da suke kai mata. Amma kuma Afghanistan na musanta wannan zargi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kusan mutum 40 aka kashe a ƙarin hare-hare da Isra'ila ta tsananta a kudancin Lebanon. Mutum bakwai ne da suka hada da akalla mata biyu da wata ƙaramar yarinya mai shekara 5 suka mutu a wani hari da Isra'ila ta kai wani gidan jama'a a garin Saksakiya. Wasu iyalai uku da suka yi gudun hijira sun tare a gidan kenan Isra'ila ta kai harin.
Israel says it is targeting Hezbollah, accusing it of
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ce tana harin Hezbollah ne wadda take zargi da saba yarjejeniyar zaman lafiya, amma galibi farar hula ake kashewa a hare-haren nata. A matsayin martani, Hezbollah ta harba makaman roka da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa na yaƙi zuwa arewacin Isra'ila da kuma kan sojojin Isra'ila da suka mamaye kudancin Lebanon. Isra'ila dai ta ce dakarunta na harin Hezbollah ne wadda mayakanta ke dirfafowa Isra'ilar, wadda kuma hakan ke zaman wata barazana a gare ta.
Ta kuma ce tana ɗaukan matakan takaita harin ya faɗa kan farar hula. Ana sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron zai sauka a babban birnin Kenya Nairobi a yau Lahadi, ƙasar da shugaban ke ɗauka a matsayin wata alama ta sabunta dangantaka tsakanin Afirka da Faransa. Mr. Macron zai yi tarika, sannan da rana zai yi taron manema labarai tare da mai masaukinsa William Ruto, kuma zai sanya hannu a yarjejeniyoyi tsakanin Faransa da kamfanonin Kenya. A jiya Asabar shugaba Macron ya ziyarci Alexandria da ke Masar, inda ya kaddamar da harabar wata sabuwar jami'a, Senghor University of La Francophonie. Zai kammala ziyarar ta Afirka a ranar Laraba a Habasha. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke da tafa da su. Kusan wata guda kenan da aka sami fasinjan farko da ke wani jirgin ruwan fasinja na yawon buɗe idanu MV Hondius da ya rasa ransa sakamakon kamuwa da cutar nan ta hantavirus, inda yanzu dai jirgin ya kusa isa gaɓar ruwan da ke kusa da tsibirin Tenerife. An dai yi gagarumin shiri don tarbar jirgin tare da tallafa mutanen da ke cikin jirgin don mayar da su ƙasashensu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ministan harkokin lafiya na Spaniya ya ce daƙile yaduwar wannan nau'in cuta jan aiki ne kuma mai sarkakiya wanda ba a taɓa ganinsa ba a tarihi. Haka kuma ya ce da zarar jirgin ruwan ya iso tashar gaɓar ruwan, za a ci gaba da killace jirgin ruwan. Tuni 'yan sanda da masu bayar da agajin gaggawa na Spaniya suka kafa manyan tantuna da hanyoyin shiga gaɓar ruwan na musamman don ganin an takaita shige da ficen mutane. Hukumar lafiya ta ƙungiyar Turai ECDC ta ce dukkan waɗanda ke cikin jirgin ruwan da aka samu cutar ta hanta virus sun fi kowa haɗarin kamuwa da cutar da ya kamata a ba su kulawar kariya ta farko. Sai dai hukumar lafiya ta duniya ta WHO ta ce kawo yanzu babu wani mutum daga cikin waɗanda ke cikin jirgin da suka nuna alamun kamuwa da cutar. Ko a jiya Asabar, ministan harkokin cikin gidan Birtaniya da Amurka da ƙarin wasu ƙasashen Turai suka sanar da aikewa da jiragen su. Haka kuma jiragen sama na duba marasa lafiya za su kasance a cikin shirin ko ta kwana idan aka samu buƙatar killace wani da ake zargi ya kamu da cutar. Za dai a ɗauko fasinjojin zuwa kan tsandauri ne rukuni-rukuni, sannan a kai su zuwa filayen jirgin sama don mayar da su gidajensu.
Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta NDC ta gudanar da babban taronta a babban birnin tarayya Abuja, inda ta yanke shawarar mika takarar kujerar shugaban ƙasa ga shiyar kudancin ƙasar a zaɓe mai zuwa na 2027 domin yin wa'adin mulki ɗaya na tsawon shekara 4, daga nan a mayar da takarar mukamin na shugaban ƙasa zuwa yankin arewa. Wannan da ya samu amincewar shugabannin jam'iyyar da magoya bayansu suka ce tsarin yayi domin samar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa da tabbatar da adalci a tsarin dimokuraɗiyya da kuma ƙoƙarin ganin ana dama da kowa a fagen siyasar Najeriya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Babban taron na jam'iyyar adawa ta NDC, wanda shine irinsa na farko tun kafuwarta, ya sami halartar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekara ta 2023, Mr. Peter Obi, da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da shugaban jam'iyyar Henry Seriake Dickson, da sauran kusoshi da 'ya'yan jam'iyyar da dama. Dr. Yunusa Tanko, jagoran ƙungiyar magoya bayan Mr. Peter Obi, ya ce a ƙarshen taron an cimma muhimman yarjejeniyoyi guda uku.
Gida ta yarda cewa za ta mai da tutar zaɓen shugaban kasa na jam'iyyar ta kudancin Najeriya, mataimaki kuma zai shigo daga arewacin Najeriya. Kuma shekara 4 nan gaba in za a sake neman zaɓe, za a dawo da tutar a arewacin Najeriya, sannan mataimaki ya zama kudancin Najeriya. Na biyu, an yi yarjejeniya cewar wannan shugabanni da suke jagorancin jam'iyyar yanzu an mai da su a matsayinsu na shugabanni wanda za su ci gaba da jagoran tafiyar har lokacin da aka gama wannan dabarwa na siyasar zaɓe na 2027. Na uku shine an yi gyare-gyare a cikin kundin tsarin mulkin ita jam'iyyar a sassoshi gaban guda biyu ko uku hakan nan. An riga an tambayi gida, gida sun amince 100%.
To kuma ba kwa jin cewar bayan shekara hudun da ɗan kudu zai yi, mai yiwuwa ya ce bari ya yi tazarce shekara 8?
Ai ba zai yiwu ba, tunda abin da aka yi yarjejeniya aka yarda da shi kenan a rubuce kuma jam'iyya ta amince. So saboda haka Mr. Peter Obi fa ya riga ya ɗauki alkawari kuma zai cika insha Allah. Shekara 4 nan kacal ita zai yi.
Kuma ina tabbatar muku in Allah yarda muna tunanin cewa shekara 4 nan idan ya yi ta, zai yi ƙoƙari ya tabbatar cewa ya fidda ɗan uwansa Ibo kunya daga wannan tunanin cewar kila in suka samu mulki za su raba ƙasa. To kila ma lokacin da ya zo da za su nuna bajintansu da ƙoƙarinsu da iyawansu to kwato ƙasar nan a cikin wani hali da take ciki na yanzu, da taimakon kuma shi tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
To kenan an tabbatar da su ne 'yan takarar jam'iyyar na shugaban ƙasa?
To a yanzu dai kan insha Allahu su muke hanga.
Shi ma ɓangaren tafiyar Kwankwasiya na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce kowa ya bi, kamar yadda mai magana da yawun tafiyar Dr. Habib Sale Mai Lemo ya bayyana.
An amince da wannan kuduri domin babban burin shine dukkan abin da za a yi ya zamanto an samar da zaman lafiya da kuma haɗin kan ƙasar baki ɗaya. Kuma kamar yadda ka sani, shi wannan lissafi ana ganin ko shi kansa shugaban ƙasar da yake kai a yanzu suna dogara da cewar Janar Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 ne akan kujerar mulki kafin mulkin ya koma hannunsu a kudu. So suna ganin kamar shi ne ya fi zama adalci, wanda mu kuma mun yadda cewar in wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara kawo haɗin kan Najeriya da kuma samun damar da demokaradiyya ita kanta ta ɗore, to gaskiya wannan ƙudurin gaba ɗaya mu mun yarda da shi, mun aminta da shi, kuma za mu yi.
Masu sharhi kan lamuran siyasar Najeriya dai sun yi tsokaci cewa ya zama wajibi shugabanni da sauran 'ya'yan wannan jam'iyya ta NDC su bi matakan duk da suka kamata don kaucewa ɓallar rikicin cikin gida wanda ka iya taɗiye waɗannan shirye-shirye da suka yi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a nan ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa ce ta sabunta kiran da take yi akan gwamnatocin ƙasar su yi ƙari kan kuɗaɗen fansho da suke biyan 'ya'yanta. Sakamakon sun yi kiran ne dai sakamakon yadda har yanzu jihohi da dama ba su yi ƙoƙarin ba su yi ƙarin a zo a gani ba na kuɗaɗen fanshon, inda wasu jihohin ke biyan naira 1,800 ma ga mambobinta. Ƙungiyar ta kuma ƙalubalanci yi wa wata sabuwar ƙungiyar 'yan fansho rijista wadda ta ce kafata ya saba ka'ida. Hudu Baba Abdullahi, shugaban reshen jihar Nasarawa na ƙungiyar 'yan fanshon ta Najeriya, wato Nigerian Union of Pensioners, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed har yau.
Shi wannan ƙarin da yake magana a kai ya samu ne a dalilin ƙarin kuɗin albashi da aka yi wa ma'aikata na 70,000 da aka yi wa ma'aikata. A dalilin haka sai mai girma shugaban ƙasa ya ce dukkan ɗan fenshon da ke ƙasar nan na jihohi a ƙara musu 32,000 a kan abin da suke karɓa. Daga nan kuma sai Salary and Wages Commission suka fidda sakula na musamman suka tura wa jihohi baki ɗaya. Shi yasa aka ce kowane jiha ya ba da wannan 32,000 ɗin da za a ƙara ma kowane ma'aikaci tun kowane ɗan pension a ƙasar nan. To, wayansu jihohi sun awatar, wayansu ba su awatar ba. Amma wayansu sun ƙara 15,000 a negotiation suka yi, wasu kuma suka ƙara 20,000 a yarjejeniyar da aka yi. Wannan umarnin shine aka zauna aka yi yarjejeniya da wasu jihohi akan su ba za su iya ba da 32,000 ɗin nan ba. Shine wasu aka samu yarjejeniya, wasu sun ce su ba da 20, wasu 10 ma suka ce za su bayar. Abin da za ka lura ba, wasu jihohi ɗin za ka ga mafi kankantan pension bai wuce 5,000 ba. A kudu kuma wasu ma suna karɓa 1,800 a wata. To in ka kara mishi 32,000, kaga zai karɓi nawa kenan? 35,000 kenan kacal. Amma kamar nawa jiyan kuma mafi kankanta 5,000 ne jihar Nasarawa.
To yanzu ya kuke so a yi kenan?
Kowane state su yi ƙoƙari su ayatar da wannan umarnin da aka ba su saboda 'yan pension su samu walwala dangane da irin halin da ake ciki na rayuwa a ƙasar nan. Dama kuma wannan ƙarin ɗin yana na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, wadda section 2010 a cikin baka uku ya ce za a ƙara pension bayan kowane shekara 5 ko kuma an samu ƙarin albashi na ma'aikata, to su ma 'yan pension ya kamata musu ƙari. To kaga an ce constitution kuma duk wani gona ko wane ne ya riga ya rantsa cewa zai defending constitution na ƙasar nan. Saboda haka shi yasa kamata su aiwatar da wannan yarjejeniyar da aka tsaima.
To kuna wannan batu sai ga wata sabuwar ƙungiya ta 'yan fensho ta bullo a Najeriya.
Yana ɗaya daga cikin makasudin mitin da muka yi a Kaduna. Dalilin mitin nan kuwa shine ya zama emergency meeting ne. Wannan Wanda ya zo ya kafa wannan sabuwar ƙungiya ɗin nan daga Benue State yake, kuma ya nemi shugabancin kungiyarmu na Benue bai samu galaba ba. Dangane da wannan sai haɗa kai da wayansu aka yi wannan registration. Registration nan ba ya shi bisa ka'ida ba. Saboda haka muka tattauna, kasan in ya gagara ba abin da za a yi sai da garzaya kotu. Kotu ne kuma za ta bambanta aya da duwatsu.